Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, sunana Zainab Mai Agogo, nake farin cikin sake haɗuwa da ku a cikin ci gaban wannan labari namu mai suna Rayuwar Banuja. Da fatan za ku gyara zama domin sauraron labarin namu na yau. Bayan kwanaki 2, Junaid ne a ɗakin Banuja rigingine, ita kuma tana kan ruwan cikinsa. Domin tun lokacin da ya furta ya amince da auren Hujaira, ya ji hankalinsa ya kwanta. Sai dai duk lokacin da ya yi yunƙurin gaya wa matarsa, sai ya nemi maganar ya rasa. Suna wannan kwancen ne Banuja ta ce, "Wai ya maganar ku da yaya Zahida?" Kanta ya shafa ya ce, "Ni na aka kwana ba." Murmushi ta yi ta ce, "Na bani kana ɓoye min wani abu, abban Ashna." Zaune tashi ya ce, "Na rantse babu abin da nake ɓoye miki Banuja. Sayar da nake miki gaskiya ce, babu ɓoyen sirri a cikinta." Kwafa ta yi sanan ta ce, "Shikenan mijina." Suka ci gaba da hirarsu irin ta soyayya da zumunci. Kwanaki sun ja, duk wata rayuwa mai numfashi a doron ƙasa ta yi asarar dare uku. Hujera sun dawo gida bayan gajeren hutu da ta samu, ta bayyana gidan Banuja. Gume juna cikin tsananin farin ciki. Hujera ta ce, "Ƙawata, kin rame." Murmushi ta yi da gefen kuncinta ta ce, "Ba abin da ke damuna, kin san dai shi abokin kuka ba a ɓoye masa mutuwa. Kawai ƙumbiya ƙumbiyar da Junaid ke min ne ke bani mamaki, wanda ba halinsa ba ne hakan. Sannan na yi juyin duniyar nan ya gaya min menene, amma ya ƙi, sai dai ya ce min babu komai." Gyara zama Hujjarar ta yi ta ce, "Ya gaya miki komai, hankalinki ne bai baki inda ya dosa ba. Domin namiji da kike gani jaza'i ne, azabar shi ta fi doguwar naƙuda ciwo." Kwafa Banuja ta yi ta ce, "Ban gane ya gaya min ba, hankalina ne bai bani inda ya dosa ba. Ki min buɗaɗɗiyar Hausa yadda zan fahimta mana." Muskutawa ta ita ce, "Aikin ji Hausawa sun ce haihuwa ɗaya horon jiki, Banuja." Da yanayin damuwa ta ce, "Kin ƙara sani a duhu fa, me kike nufi?" "Wallahi aure Junaidu zai yi," ta bata amsa kai tsaye. Nan da nan gaban Banuja ya faɗi, amma bata yi magana ba. Hujjara ta dafa kafarta ta ce, "Ta nan muka faro, kuturu ya ga mai tsafi. Kar ki yi mamakin zance na, namijin ruwa ne mai amfani, amma lokacin da ya yi ambaliya kowa sai ya koka." Cikin wata murya Banuja ta ce, "Albasa ba ta yi halar ruwa ba, inda gaske ne Junaid aure zai yi. Amma dai koma menene, na san dalili ne ke sa a leƙa gaban sarka. Banuja, ba za ki taɓa ganewa ba, namiji barkono ne, namiji annoba ne, namiji hankaka ne, ba kya gane gabansa. Muddin wahayin aure ya sauka a ƙoƙon kansa, duk wani kumbiya kumbiya da yake maki, wallahi aure ne yake so yayi. Amma ki rubuta ki ajiye a zuciyarki, wata rana za ki kira ni ki ce zance na gaskiya ne, ba wai dalili ya sa shi killace maganar ba." Iskar bakinta ta huru, "Wallahi ne aurensa baya gabana Hujaira. Kawai ɓoye-ɓoyen da yake min ne bana jin daɗi." Rasa ido ta yi ta ce, "Farawa ce in dai namiji ne. Shi yasa kika ji ina ce miki sai na huta, domin su maza duk halayyarsu ɗaya. Fata na Allah ya ɗora ki akan kowace ce. Ni bana son kina cewa kin je hutu. Aure ni'ima ne da cikar kimar ɗan adam Hujaira. Allah dai ya zaba miki nagari." Ta ce amin. Suka ci gaba da hirar maza. Da sanyin la'asar Hujaira ta yi tafiyarta, yayin da kalma ɗaya ta tsaya wa Banu Jarai cewar Junaid aure zai yi. Tana haka Junaid ya shigo da fara'a ta tare shi bayan ya ci abinci ya yi wanka. Ta zube a gabansa ta ce, "Kaina bisa kafaɗar ka mijina, ka dubi girman Allah ka gaya min aure za ka yi ko a'a. Na ji a bakin wasu sai dai ban yi amanna ba." Shiru ya yi, ta ƙara mararece murya. Ya ce, "Aure zan yi, amma ba don son zuciyata ba." Wani jiri ne ya ɗebi Banuja. Da ƙyar ta saita kalami ta ce, "Wace ce za ka aura?" Ganin yadda ta sauya hankalinta na neman zaucewa. Ya haɗe bakinsa da nata ya ce, "Ni ma ban san ta ba. Auren umarni ne daga yaya Zahida." Kai ta ɗaga ta ce, "Allah ya ba mu zaman lafiya." Ya ce amin tare da ficewa. Don hakikanin gaskiya ba zai iya jurar kallon yanayin da ta afka kai tsaye ba. Yana fita ta ji hawaye sun Goje mata. A fili ta ce, "Ashe irin gumurzun bakin cikin da mata ke ji kenan yayin da furucin aure ya zo kunnuwansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kange zuciyata daga huɗubar shaiɗan jefaffe. Allah ka toshe kunnuwana daga abin da zai je ya dawo." Daga bayanta ta ji an riƙe ta, ta juyo sai ta ga Junaid. Cikin murya mai rauni ya ce, "Ki daina kuka, na miki alƙawari ba zan ci amanar ki ba. Ki ɗauki auren da zan yi a matsayin zanannen ƙaddara daga Allah, wanda da ana ba wa mutum damar goge ƙaddararsa Wallahi da hannuna zan goge na rubuta mata ɗaya ta ishe ni rayuwar duniya, wadda ba kowa bace sai ke Banuja. Dukawa ta yi suka riƙe kafafun juna, hawaye na bin kumatunsu. Ya ja majina ya ce, na rasa me yasa zuciyata ta yaudari bakina na cewa yayi Zahida na amince. Banuja, tun ban mallaki hankalin kaina ba, ke kaɗai nake so, me yasa na amince da ƙudurin yayata? Har ido ta yi da shi ta ce, ka ɗauka Allah ya tsara hakan ne tun kafin mu zo duniya. Sai dai ina so ka tuna ranar yau, duk rantsi da juyewar al'amari kana tare da ni, domin kai ne gudan jini na. Baki buɗe ya ce, na raɗe da shahadar sanki Banuja. Hakan yasa duk turka-turkar da ake yi nake bayanki. Haka suka yi jigum irin na masoyan asali. Rana ta ci gaba da shuɗewa, dare ya kawo farmaki. Misalin ƙarfe 11 Hujera ce tsaye a gaban wata katuwar makabarta tana zantawa da mai gadi akan nawa ne farashin shiga ɗebo sassan jikin biladama. Dariya ya ce, ya ta'allaka daga kalar jinsin da kike so, namiji ko mace, tsohuwar gawa ko kuma sabuwa, sannan yaro ko babba. Murmushi ta ce, tsohuwar gawa, kuma na fi buƙatar raunataccen jinsi wato mata. Murmushi ya yi tare da faɗar farashi, ta ba shi rabin kuɗin suka antaya ciki. Tafiya suka yi suna take bayan Allah, babu komai sai hasken farin wata. Can kusa da ƙarshe ya ɗauko abin gini, a hankali suka fara tone wanda daɗaɗɗen makwanci. Allahu Akbar! Babu likkafani bare wata fata mai nuna wannan ɗan adam ne. Ba tare da shayin komai ba ta saka hannu suka ciro fararen ƙasusuwa. Ta ƙurawa gawar ido don tantance wani jinsi ne. Bayan ta yi ‘yan dube-dubenta ne ta yi murmushi ta dubi mai gadi ta ce, wannan namiji ne, ba da buƙata. Murmushi ya ce, kama mu maida. Suka gyara suka rufe, sannan suka ƙara tone wani kabarin. Mai gadin da sauri ya ce, rufe wannan gawar hajiya. Ta ce, saboda me? Ya ce, shekarar ta 23, amma kin ga kamar yanzu aka saka ta. Manyan bayan Allah ne da in aka taɓa Allah ke saukar da masifa ga bayansa wanda basu ji ba kuma basu gani ba. Cikin fushi ta ce, riƙe wa'azinka, lokacin da masifar za ta zo sai kowa ya yi ta kansa. Shiru ya yi, ita kuma ta ci gaba da wasa wuƙarta tana zazzage gaban gawar. Bayan ta cire ne ta saka a jakarta ta ce, to ga cikan kuɗinka nan, gyara wurin. Ta fita a ranta falfarin ciki. A gefen Banuja kuwa juyi take yi, duk iya satar bacci ya kasa farautar idanuwanta. A zuciyarta babu abin da take karantawa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hujera da salasainin dare ta dawo gida. Rayyan na tsaye yana ganawa da ubangijinsa. Ya ji sun buɗe gate, mota ta shigo. Yana sallamewa kafin Hujera ta fito daga mota. Ya zo cikin kallon tuhuma ya ce, daga ina kike Hujera? Ƙarfe 3 fa. Tsaki ta ja mai sauti ta ce, duk abin da zuciyarka ta saƙa. Kawai sai ta yi gaba. Kai ya dafe ya ce jilaɓe ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ga bayinka nan, ka san me suke yi na ɓoye da kuma na sarari. Ita kuwa bayan ta shiga ko hutu bata yi ba ta shiga banɗaki. Ta cire kayan ta tsaf ta ba da baya a cikin wata murya ta ce, Bahum, Bahum. Wani abu ta jina ɓaɓɓakowa a cikin siffa mai ban tsoro. Aljani Bahum ya bayyana a gare ta. Da sauri ta ja baya don har yanzu bata ga kansa ba, haka bata ga ƙafafuwansa ba. Sai dai tana jin numfashi dab da kunnenta. Dariya kyalkyale da ita da ƙarfi ya ce, Bil'adama, kar ki ji tsoro na, ni ne wanda zan baki taimako ga buƙatunki na duniya. Ke taku biyu. Nan ta tako ya zuro hannunsa wanda babu komai sai dogayen farata. Ta aza masa, ɓat ya ɓace yana dariya. Jikinta ya fara kyarma. Siffar aljanin na dawo mata ido. Amma wata zuciyar ta ce, je ki abinki, rai ba bakin komai yake ba inda yana neman biyan buƙata. Hakan ya bata ƙwarin gwiwar kwanciyarta ba tare da tuna za ta koma ga Allah ba. Bayan wayewar gari, Banuja ce zaune a kan sallaya tana roƙon Allah ya kawo mata sassaucin ciwon da take ji na zafin kishi, ya bata abokiyar zama wadda za su fahimci juna, ya kawar da shaiɗan a tsakaninsu. Ta daɗe a haka sannan ta miƙe tana ninke sallaya. Junaid ya shigo, idanuwanta sun yi fulu-fulu, fuskarta ta yi jajar abinka da farar fata. Ya mata nasihohi masu sa gangar jiki sanyi, bayan zuciyarta ta yi laushi ya fita. Yana fita kamar a sama ya ji babu abin da yake buƙata a duniya kamar ganin Hujaira. Maimakon ya yi inda ya dosa, ya juya hancin mota sai gidan su Hujaira. Cikin sa'a yana fakin Rayyan na yi, da yake sun san juna suka gaisa a mutunce. Ya ce bismillah, babu musu Junaid ya biyo bayansa. Falon baƙi ya yi masa masauki, bai kawo komai a ransa ba ya ce bara na kira maka Hujairar. To Rayyan, Junaid ya faɗa, ya fice zuwa cikin gida. Ko da ya shiga su Hujaira sun yi ɗaiɗai ita da Halima. Ya kawar da kai gefe ya ce kina da baƙo a falo. A yatsune ta ce wane ne? Ya ji haushi amma ya basar dan baya so a bar kamilin mutum kamar Junaid a zaune. Ya ce Junaid ne. Juya zancen ta yi da cewa Junaid. Kana suka haɗa ido da Alima suka ɗan miƙe suka taka rawa baki ɗaya.
Rayyan gabansa ne ya ji ya faɗi, haka kawai ya ji zuciyarsa bata kwanta ba, domin kallon Halima da ‘'yar uwarsa tabbas yana da fassara mai dogon tsayi, amma zai bi sawunta don tabbatar da gaskiyar al'amarin. Haka ta fito ta wuce Rayyan ta shiga. Junaid na ganin ta ya miƙe a firgice saboda ya ga Hujairan ta yi masa mugun kyau. Yana murmushi ya ce, "Barka ranki ya daɗe." Sai da ta ja lokaci sannan ta ce, "Me ka zo yi?" Cikin sarƙewar murya ya ce, "Ki yi haƙuri don Allah, na zo gaya miki ne na amince da aurenki." Rayyan da ke laɓe baya-baya ya dinga ja saboda da ya soki ƙoƙon ransa. Ya samu fita ya jingina bayansa. Hawaye suka sarnano masa, zancen Junaid ya dinga saukar masa a kunne. "Na amince da aurenki Hujaira. La haula wala quwwata illa billah," ita ce harshensa ke sarrafawa. Ita kuma sai da ta ɗan hankaɗe shi ta ce, "Ka je zan yi shawara abban Mahasin." Kamar zai yi kuka ya girgiza kai ya zube guyoyi a ƙasa ya ce, "Dan Allah ki ce kina so na Hujaira. Kwakwalwata tana nema ta hautsine da jini idan baki furta min kalmar so ba." Kallonsa ta yi bayan dogon nazari ta ce, "Na ji ina son ka amma da sharaɗi. Ki faɗa ko menene Hujaira zan aiwatar." Dukowa ta yi saitin kunnensa ta dafa kafaɗarsa ta ce, "Kar ka nuna komai tsakanina da kai idan na zo gidanka. Kar ka yarda ka gaya wa Banuja komai game da ni." Har bakinsa ke rawa gurin furta in dai wannan ne na amince. Ta ce, "Shikenan, ka je ka turo magabatanka." Godiya ya yi sosai tare da ajiye mata kuɗin da bai san adadin su ba ya fita. Sai da ta tabbatar da tashin motarsa ta rangaɗa guda ta ce, "Girma da aminci sun tabbata ga arnan jeji." Sannan ta fito. Karo ta yi da Rayyan cikin kaɗuwa da tashin hankali ya ja kuka ya dube ta ya ce, "Hujaira, kin san girman shirka kuwa da har kike ikirarin girma ya tabbata ga wani bayan Allah? Kin san hukuncin masu zulwa jahaini?" Bai ƙara cewa komai ba ta daddalla masa mari ta ce, "Zan manta da kai ko wane ne muddin baka kau da idonka daga sabgata ba." Dafewa yayi zai rama, Hajiya ta ce, "Allah ya tsine maka Rayyan idan kai gangancin marin Hujaira." Bakinsa, hancinsa da kuma hannuwansa cak suka tsaya lokaci ɗaya. Ya dubi Hajiya cikin gunjin kuka ya ce, "Wannan da kike gani Iblis ce Hajiya, da kunne na naji tana girma da aminci su tabbata ga arnan jeji, sannan da idanuwa na naga tana begen auren mijin aminiyarta Banuja, wanda na yi imani da wanda ke jan ragamar rayuwata ba a hayyacinsa yake ba." Bai karasa ba Hajiya ta ce, "Dakata iya nan, ai an san da wuyan biri ake ɗaure shi a ƙugu, kuma wallahi in ka sake tada zancen nan ban yafe haƙƙin haihuwata ba." Ta ja Hujaira suka yi ciki, Haulatu na ji amma ko kallon su bata yi ba. Sai faman tulin wankin jikokin Hajiya take da aka karya mata kumallo da shi a safiyar ranar. Rayyan ya dafe kai yana wani gigitaccen kuka, ya rasa wace irin uwa ce Allah ya bashi, wadda sam iyakokin Allah ba sa gabanta. Haka yake tarabza kukansa wanda ji yake tamkar ya koma zuwa ga Ubangijinsa. Bayan ya gaji ya haɗa nasa da nasa ya yi tsaye inda Haulatu ke wanki ya ce, "Haulatu, na tafi, ki yi min gafara sai wata rana." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rayyan, ina za ka je? Ya ce, "Ni ma ban sani ba. In ban bar su ba ko yaushe za a iya laluba ta a same ni na kashe kaina. Amma ina baki haƙuri Haulatu da ki yi tafiyar ki, ni ne nake tausayin ki a gidan nan, kuma zan tafi dan Allah." Hawaye ta share da gefen zaninta ta ce, "Ba na iya tafiya Rayyan, ji nake tamkar an ɗaure ni ne." Ido buɗe hawaye ya sarnano masa ya ce, "Zan tafi, ba na son Hajiya ta ganni ta dakatar da ni." Cikin kuka ta ce, "Rayyanu, kar ka manta da ni dan Allah." Bai iya juyowa ba ya sa gabansa inda ya dosa yana ɗaga mata hannu. Tana gani Rayyanu ya fita, ta duka tana wanki hawaye na zubo mata masu azababban zafi. Gefen Junaid kuma yana barin gidan su Hujaira, zauren babansu ya zube yana shaida masa ƙudurinsa. Dattijan shiru ya ce, "Junaid, akan me? Kana zaune lafiya da iyalinka amma zaka so ƙara aure?" Gyara zama ya ce, "Saboda kwaɗayi ga ayar Ubangiji da ya umarce mu da auren mataye sama da uku." Shiru dattijan ya yi sannan ya ce, "Ba wai auren ba, adalci Junaid. Ba na so zumunci na ya samu matsala da ɗan uwana." Kamar zai yi kuka ya ce, "Na yi alƙawari za ka same ni mai kwatanta adalci baba." Shiru ya yi kamar ba zai yi magana ba. Bayan dogon nazari ya ce, "To zan yi shawara." "To baba, Allah ya ƙara girma." Sannan jiki ba ƙwari ya tashi ya shiga cikin gida ya gaida matar mahaifinsa ya yi mata alkhairi ya fito. Bayan kwana 2 Junaid ya sake tambayar babansa maganar da suka yi. Ya ce, "'Yar gidan wace ce kake so?" Ba ɓata lokaci Junaid ya kora masa bayani. Cikin sa'a kuwa baban nasa ya taɓa zama da mahaifin Hujaira a ma'aikatar raya karkara da ilimin firamare a birnin Kebbi. Sannan cikin rashin damuwa ya ce, "Zan aika." Junaid ya miƙe yana godiya. Har a lokacin Banuja bata gane komai da ke tafiya ba, domin Junaid bai gaya mata ba, kuma bata ɗago komai ba. Hasali ma baya tuna Hujaira idan yana cikin gida. Rayuwarsa yake gabatarwa kamar yadda ya saba. Bayan kwanaki 3 Banuja na kwance mahaifinta ya aiko ya ce yana son ganinta.
Hakika hankalinta idan ya kai dubu ya tashi, domin tunda take mahaifinta bai taɓa aikowa kiranta ba. Haka dai da ƙyar ta gama gariba, bata tsaya jiran Junaid ya dawo ba, ta ɗauki mota ta tafi. Ko da ta je, mahaifinta na zaune akan kujerar roba yana jan carbi. Har ƙasa ta duka ta gaishe shi, ya ce, "Banuja, yanzu ko mijinki ya tafi?" Murmushi ta ce, "Tun safe ya fita Alhaji, bai dawo ba. Ni kuma tunda kace kana son gani na, zuciyata ta dinga tsalle tana min tunani barkatai." Murmushi yayi ya ƙure ta da kallon soyayya ya ce, "Ba wani abu ba ne ai Banuja, na kira ki ne akan auren da mijinki zai ƙara." Gabanta ne ya faɗi, zuciyarta ta ce, "Lallai na ji bakin da baya ƙarya, Junaid aure zai yi." Nan da nan hawaye suka wanke mata fuska, tana kallon ƙasa. Dattijan ya ci gaba da cewa, "Aure haƙuri ne kin sani, sannan yanzu zaman aurenki ya canja akala, ke kaɗai kike a baya, yanzu kuma wata za ta zo. Ki wa mijinki uzuri akan sha'anin aurensa, komai lokaci ne. Rashin haƙuri da kawar da kai shi ke ba wa mata matsala, har a fara kishin hauka. Kowa ya ji yana iya hallaka wani. Daga ƙarshe ina horonki da jin tsoron Allah, domin mata da yawa nan ne kuke rasa imani. Ki ji tsoron Allah, ki so wa abokiyar zamanki abin da kike so ga kanki. Kasancewar duk abin da zaki aikata mai kyau ko mara kyau, wallahi Allah zai tambaye ki. Kar idanuwanki ko zugar ƙawaye ta sa ki fita daga musulunci. Ya zama ke ce wurin wannan boka, gobe ke ce gidan wancan malami, dan dai duk a kori 'yar uwarki, ko kuma ki yi sanadi a wulaƙanta ta, ko a ɗaura mata wata larura. Ki sani wallahi idan kika aikata haka kin taɓe, kin yi asara, kuma za ku haɗu gaban alƙalin duk wata rai, sannan a yi muku hisabi ke da ita." Cikin kuka ta ce, "Babana, tarbiyyar da ka bani ba ta yi rauni ba, kuma insha Allah zan tsaya ga iyakokin Allah, domin na imani yana tare da masu haƙuri. Ka taya ni da addu'a." Tausan yarsa ya fusge shi ya ce, "Bari kuka Banuja, addu'a ina yi miki kin ji, jeki Allah ya yi miki albarka." Ta ce amin, sannan ta shiga cikin gida. Nan ma nasiha matar babanta ta yi mata, ta fito ta shiga mota. Tausayin Allah da amincewarsa su ne suka kawo ta gida lafiya. Domin tana tuƙi maganganun Hujera na dawo mata cewa namiji hankaka ne, ba a gane gabansa muddin wahayin aure ya sauka a ƙoƙon kansa. Hawaye ta ji sun goce mata, bata damu da sharewa ba, ta ce, "Junaid, ban cancanci ka ɓoye min komai ba." Daga sama ta ji zuciyarta ta ce tsoro yake ki hana masa auren. A fili ta ce, "Na yadda," domin biri ya yi kama da mutum. Ko da ta shiga falon ko gani ba ta yi. Junaid na magana amma ta ƙi sauraron sa. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan labari mai suna Rayuwar Banuja, wanda Asminat Ziyan ta wallafa. Sai ku biyo ma shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari.